Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu gaisa mana.
To wace gaisawa za mu yi da kai?
To yaƙi ne? Menene a ciki?
Wannan ai yafi yaƙi. Yafi yaƙi. Kuma ni baka burge ni ba. Yawwa. In har kai ka cika namiji wanda kake sa hula ka amsa sunanka namiji, ai ba da kuɗi ko wani abu zaka je ka ƙwaci soyayya a wurin mace ba. Ni kaga jari na baki na. Kalamai da su zaka ƙwaci soyayya shine zaka nuna min cewa kai namiji ne. Ka gane?
Yaro, ka yi kuskure. Ai yanzu ba magana kalamai ake ko wani abu. Magana ake ta me kake da shi. Ka gane? Magana ake ta me kake da shi. Tun farko a baya irin wannan girman kan naka shi ya jefa ka a cikin matsala. Ka nutsu ka kwantar da hankalinka, ka ci arziki, ka bi arziki a mazauninsa. Ka tsaya kana ta fama da wahala. Wannan yarinyar da kake kallo ba matar yara ba ce. Shi yasa na zo nuna ma ƙarfin arziki na raba ka da ita. Kuma na neme ka akan mu zauna na duba ka, kar a barka haka. Amma faɗin ranka ya hana ka. Yanzu ganin ka ne fa na tsaya dan na taimake ka, amma sai ɗaga murya kake.
Lala ɗan tsaya in ɗan katse ka kamar talla a cikin shiri, ka gane? Abin da nake so ka gane shine cewar ba wai girman kai ba ne. Ni ba ni da girman kai, amma ina girmama kaina kuma ina darajta kaina, kuma a duk inda na je ni a haka nake. Kuma ni ba wa arziki zaka nuna min ba. In kana so ka nuna min arziki, ka je ka ƙwaci soyayya da kalamai da yadda duk ake yi, ko ba ka biyo ta sama ko ta wani ɓangare ba, ka gane? Shine zaka gane, zan gane cewar kai ka kai. Yawwa.
Kana ji ko?
Arziki arziki na Allah ne.
Dan saurara, zancen ka fa yayi yawa.
Ya
Abin da yasa na tsaya a nan gurin, taimakon ka nake so ne, kar a yi ma biyu babu.
Eh. Ni baka isa ka taimake ni ba wallahi, Allah ne zai taimake ni.
Kash, ba za ka fahimce ni ba. Yarinyar nan fa ka riga ka rabu da ita. Ta wace. Wannan zama ne na zo muke yi da kai don na taimake ka. Amma na lura har yanzu ka kasa fahimta ta fa. In na kama hanya na tafi ba abin da za ka amfana da shi. Asara ce ka yi. Zuwa ne don na ɗan taimake ka. Kaga in na samu wani abu na ɗan matsa ma ko mai ka zuba ba ka rage ba. Da babu ai gara ba daɗi. Duk irin wannan lissafin mun san shi Alaji. Ka ajiye maganar wata soyayya, magana ake ta kuɗi yanzu. Wallahi ko yarinyar ka je yanzu ba abin da ake da kai. Saboda ta saba dandala arziki.
Abin da nake so ina so ka sani cewar ka samun na mai kace ko menene?
Kana Eh mana.
Ka samun na mai ko? Duk da nake hawa mota ka kake samun mai? Kai kake samun?
Ba ka fahimce ni ba. Abin da ake so a gaya ma, ai durƙusawa da ba gajiyawa ba. Da na ce zan baka roƙa ta kai ba taimakon ka ne ba, ko ka fi ƙarfi a taimake ka ne?
Duk mutanen da suke a gari ba me baka taimake su ba? Duk wanda suke tafiya baka tare su ka taimake su ba. Da can me yasa baka taimake ni ba? Ka san ni? Ba sai ni da ta haɗa ba? No. Ba na buƙata.
Ai kai yanzu Ai kai yanzu ina da alaƙa da kai. Ina da alaƙa da kai.
Wa kake alaƙa da shi? Wa?
Ka san kowane abu da silarsa.
Dan Allah dan saurara, a hanyar Saudiya bana fatan Allah ya ƙara haɗa ni da kai. Kai ɗin? Kai da ka datsa soyayya, soyayya da aka gina ta da tubali mai kyau.
Abin da za a yi yanzu, kana ji na, ni na da abubuwa da yawa da suke gabana. Ba ni da lokacin tsaya muna dogon lissafin nan da kai. Ba na account number ka, in samu dan tura maka wani abu ka zuba mai in kaga kana so. Don wannan ra'ayi na ne, ba tilasta mun kai ba, dan na kana da buƙata.
Ba na buƙata.
Yau.
Ni na ce ba ina da buƙata. Na taɓa nema a wurinka?
To Alhaji,
Allah ɗan saurara. Kamar yadda ka faɗa kana da aiki.
ai yanayinka ya nuna kana da buƙata. Idan zaka karɓa ka karɓa, in ba za ka karɓa ba na tafi. Ban gani ka zuba wannan uwar rigar, ni ba ni za ka yi barazana ba. Yawwa, ni ba ni za ka yi barazana ba. In za ka karɓa ka karɓa, in ba za ka karɓa ban tafi in rabu da kai.
To alhamdulillah.
Ana bin ka da arziki kana ta daddojewa.
Ina ruwana da arziki? Arzikinka ba abin da ya dame ni da shi. In ɗan gwata ne kai ba abin da ya dame ni da arzikinka. Nema kake nema nake yi, kuma inda ka je zan je, kuma abin da kai mun ni ba zan taɓa mantawa da kai ba.
A to a ɗan tsaya.
Ko ba kai ba namiji ba ne.
Inda na je fa ba za ka je ba.
Ba ni da lokaci.
Allah ne mai yi, amma ba za ka je ba. Don kowa layinsa daban. Ka yi can ne na yi nan. Ni abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka.
To okay. Rawa kai aka kaje? Rawa kai kaje?
Allah ne ya ba. Kuma kai ma ya baka daidai da kai.
To zai bani.
Zai kuma bani kuma ina nema har yanzu.
To ai ya baka Daidai da kai mun gani. Ni ma ya ba.
Na dai gaya ma.
Ka zo ka ƙwace mana kai mana ko Allah ne mana.
An ƙi a ƙwace kuma ni ba zan taɓa mantawa da kai ba.
Kana ganin kana ganin wannan uwar riga ka san rigar ce bai da kofi zai tsinannen girman kai.
Kuma kai ba namiji bane, cikakken namiji ba.
Ka tsaya ka ci arziki, ka tsaya kana fama da wata tsohuwar mota. Wallahi in ka bibiya mai ba shi da shi a mota. Sai tsinannen girman kan siya. Sauki.
An gaishe ku 'yan talla. Allah ƙara An gaishe ku 'yan talla.
Wannan kira da muka yi muku, mun yi kiran ku ne da babban murya. Yara ne ku matasa, abin alfahari, muke fatan ku zama manyan gobe. I zamana cewar kuna bin dokar wannan masarauta da umarninta.
Haka yake.
Wannan masarauta ba mu da sassauci ga duk mutumin da zai keta abin da muka kafa mai doka.
Haka yake.
Gaskiya ne.
Ku yanzu kuke tasowa, yara ne ku ƙanana. Tun kan a haifi iyayenku da kakanninku muke wannan masarauta, muka gaje ta, muke kafa doka kuma ake bi. Amma yau Allah ya kamu zamani, yara ƙanana da ku, kalle ku yadda kuke, a ce ku kamar ku nan kuna gindin danja kuna sana'a, amma ana samun kuka da ku wani lokacin. Mun yaba muku da farko saboda duk mutumin da zai riƙi sana'a, ƙaramin yaro, abin alfahari ne. Mun ji daɗi, muna alfahari da ku, domin mutum ya san ya nemi na kansa, ba yawon maula kuke ba ko ba kuma yawon sata ba.
Gaskiya ne.
Wuni kuke tun safe har dare a danja kuna neman na kanku.
Gaskiya ne.
Wannan abin alfaharinmu ne.
Haka yake.
Mun ji daɗi, Allah ya muku albarka.
Godiya suke.
Yau amma yanki da daɗe, kamar yadda kika gaya, akwai ɓata gari a cikin mu, ana yin ƙwace. Ba mu bane, ɓata garin cikin mu ne suke shigowa suna yin ƙwace, amma mu muna da ƙungiya, insha Allah za a ɗau mataki. Duk cikin mu ba mai sata a cikin mu. Mu sana'a mu kawai muke fitowa muna yi muna komawa.
To bayan haka, ba an tara ku a nan bane don an fi ƙarfinku ko a ci muku mutunci. Kowa a ƙarƙashin doka yake. Musamman duk wani abu da in ya taso muku, hukuma dai ita ce dai a kanku. Saboda haka wannan ya zama wajibi, ya zama dole, kamar yadda ta ce a riƙa sa mata wannan haraji, kuma kamar yadda kuka yi magana cewa kuna da ƙungiya, to saboda haka za mu bi ku ɗaya bayan ɗaya a ba mu list ɗin sunayenku da wanda suke sana'u irin naku a danja, sakamakon duk wannan sati abin da za a kawo mata. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Sannan kuma kada a ji tas ko as tsaigumi da daɗi in ya fito kuma da kunya, a tafi ana surutai, ai kaza ta ce, ai kaza aka yi, ya zama giba kenan. Duk wanda muka samu da irin wannan zai bar garin, zai bar danjar, zai bar sana'ar, zai tafi kuma duk inda ya tafi kuma duk da haka za mu bi mutum mai mafita da kulle. In mutum yana son zaman lafiya, ya bi dokarta. In mutum yana son zaman lafiya, ya bi ka'idojinta. In mutum yana son zaman lafiya, ya kula da kansa da kansa da kansa da abin da aka saki.
Kuma Yawwa, in muka ji gulma ta fita an ce masarauta na neman kuɗi da ku, to za mu kai yaro gidan yari.
Ku ja bakin ku ku shiru.
Kun san gidan yari? Kurkuku. Mu ɗaure ku, iyayenku sai na ganin ku kwata-kwata. Saboda haka a kiyaye, idan ba haka ba za mu haɗu da ku. Sannan an ce kuna mugun ciniki, tun safe kuke a danja har dare. Cinikin nan da kuke yana da kyau, za mu kafa muku haraji. Za a dinga kawo haraji. Yawwa.
Godiya muke, godiya muke, ranki daɗe.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai.
Fice mu je.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ko me za ki gaya mun, wallahi ba zan saurari.
Ba zan ƙara ba.
Za ki gane. Fice mu je.
A yi haƙuri dan Allah, a yi
Ki fita kina ki ba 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 ba. Ha! Marasa mutunci wanda ba kwa mutunta kanku. Ba ku, wallahi zan gaure ki da mari dan kwalin ke waɗi. Shashashai. Bagai bagai bagai. Wagai rahu. Ba kwa mutunta kanku. Kuna jawo abin nan.
Wallahi ba zan ƙara.
Idan ba zan saba miki. Ku tafi zangai zangai zangai. Wagai rahu. Fice. Nan kika bi?
Wallahi tallahi dan ba sai na saba miki ba shege nake.
Ka tsaya ka fahimce ni.
Idan na tsaya na fahimce ki, ni kika yi wa laifi? Allah da kika yi wa laifi shi ya kamata. Idan ban taɗe ki ba, kakki mana rashin mutunci. Kuna wulaƙanta jikinku, kuna wulaƙanta halittar da Allah ya muku. Duk ya mace so ake ta saka. Ina da saurare ki, in zan saurare ki tun a baya in saurare ki. Wani abu nake nema a wajen ki? Me zaki min? Mu so muke idan ban taɗe ki ba, ba kwa mutunta jikinku, ba kwa mutunta. Idan ban karya miki a kafaɗar wuyan.
Matar mai gari ta ce ta zamo.
An gaishe ka. An gaishe ka sarki.
Mai gari.
Allah ya taimake ki, Allah ya baki yawan rai. Duba da irin abubuwa da fada kullum take gargaɗi na mutane su guji abin da zai je i dawo. To wannan baiwa Allah ranki ya daɗe ta ci amanar fada kuma ta ci amanar al'umma. Ba don komai ba ranki ya daɗe, irin waɗannan abubuwan sai suke kawo musiba, suke kawo yawan fyaɗe, yawan fasadi, yawan abubuwa na asha. Ranke daɗe, wannan ta fito duk illahirin jikinta, gabbanta motsi suke, ta keta nan hanya, ta keta nan hanya, kuma ba ta wannan abu sai ta ga inda maza suke ƙattai, sai ta zo ta gitta nan ko ta ga alazawa, aikinta kenan ranke daɗe.
Amma kin ba da mata. Ke ba ƙanƙanuwar yarinya ba. Ki tuna cewar mace uwa ce. Ki tona mata asiri? A wannan ya nuna kin rena fada kenan. Ba isa a gaya miki ba ki ji. Za mu yanke miki hukunci yanke take a yanzu. Mu ba ma jiran ko ta kwana. Duk wanda i laifi take nan muke yanke masa hukunci. Kowaye. Daga ɗa namiji har zuwa mace har yara ƙanana. Za ki dinga zuwa nan cikin gida. Kina wanke-wanke da shara. Da duk wani aikin da hadimai suke yi a cikin gidan nan ke zaki. Har zuwa kwana 7. Bayan haka kuma za a yi miki bulala guda 80.
Godiya take.
Ranke daɗe, don Allah a yi haƙuri. Ba ni da lafiya, wala mashashara nake yi. A yi haƙuri.
Tunda haka ne, kin nemi ahuwa, za a sassauta insha Allah. Za ki tsaya babu bulala 80 ɗin. Amma wannan aikatan duraki na kwana 7. Wuni guda a gidan nan, kuma ba ci ba sha. Kin ga kin yi azumin dole wanda kuma baki niyyar yin shi ba. Sai da barin gidan nan ya dab da magariba ki tafi gidanku. Kuma in kika sake yi, tunda na ga ana gaya miki baki aji, kunnen kashi gare ki, to ina mai tabbatar miki gidan yari za a tura ki. Za ki wata 6 in kika kuma.
Tuba nake.
Rakata, tashi ki fita ki ba mu.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari.
Ina mamakin irin wannan mata. Mace ba jan mutunci ba jan darajar kanta. Duk ƙuruce ki duk abin ki ta fi.
Wannan wani irin lamari, cin mutuncin safe daban na rana daban. In haka ake sarauta ai ba za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Kai daɗe.
Barka dai.
Barka da.
Sannu da zuwa.
Ya gaji.
Sannu da zuwa, alhamdulillah.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Mai gida.
Na'am.
Ya mutu ya bar tarin abubuwa na alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuma duniya ba za ta manta da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu abubuwan da ya bari canjawa suke yi.
To kamar yaya?
Ranke ya daɗe.
Na'am.
Cin mutuncin da take wa jama'a ya yi yawa a garin. Bayan cin zali ba wanda ya isa ya gaya mata ta ji. Aka kawai za ta sa a yi maka rashin mutunci ko ita ta yi maka da kanta.
Na'am.
To shine na ga cewar babu mutumin da ya kamata in zo in samu in faɗa masa wannan magana wanda saƙo zai je kai tsaye in ba kai ba. Wannan tashin hankalin ya yi yawa.
To alhamdulillah, to da farko dai ina ba da haƙuri. Kuma ni ba ni da labarin wannan al'amari da yake faruwa kwata-kwata. Amma tunda har Allah mai kowa mai komai baka iko ka zo ka same ni ka yi min wannan bayani, Insha Allah zan yi maganin abun.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Duk mutanen da ka gani a garin nan, ba wanda baya ciki da irin wannan, amma ba wanda zai iya zuwa ya gaya maka. Kuma ni ma da na gaya maka, da Allah da Annabi, idan an je kada a kama sunana.
Ba kame, ai mu ba yara ba ne. Ai bai kamata ma a ce wai sai na ce wani ne ya zo ya sanar da ni wannan al'amari ba. Ai haƙuri, ba haka muka gada ba. Saboda haka za mu yi duk iyakacin ƙoƙari mu ga cewar mun gyara wannan abu, kuma zan same ta. Sai na keta ta, sai na mata abin da duk ba ta zato. Ai ni ban sani ba, inda na san wannan al'amari ai kwata-kwata ma haka ba za ta kawo har yanzu a ce ana irin wannan rashin mutunci a gari ba.
Masifa ta yi yawa.
A'a. Allah ba da haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri.
Na baka lafiya.
In Allah ya da Na gode, na gode.
Na baka lafiya. Yawwa.
Za a yi maganin abin Allah ya Madalla, Allahumma amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin. Wannan rashin mutunci har ina? Ai bai kamata ta rinƙa mana haka ba. Wannan rashin mutunci har ina? Haka sarauta take? Dan mutum Allah ya bashi mulki kawai sai rinka yin abin da ya ga dama. Haka ake yi? Haka ake? Bari ni zan je in yi maganin ta. Bari zan ga wane ne ɗaure mata gindi take cewa mutane mutunci irin wannan. Ah!
Wallahi na gaji. Ban saba da irin wannan aikin ba.
Kin gaji? Daga ɗan farawa duk dattin da yake jiki ma ko wanke shi baki yi ba, ki ce kin gaji? To wallahi idan baki sauri kin maza kin wanke shi ba, na rantse da Allah sai na haɗa miki masifar da sai kin yi aikin da yafi wannan wahala.
Na samu labarin irin abubuwan da suke faruwa na cewar kina yin wani abu na rashin mutunci da irin abin da bai dace ba a al'umma.
Yaya, yanzu har mutane za su ɗauki ƙafa su je har gurinka dan sun ga uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai, su nemi su farraƙa mana zumuncin mu da kai. Yaya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai fa. Duk duniya fa mu kaɗai muka rage fa a familin fa, in ji Bature, a familin mu fa. Yaya, wani irin abu ne irin wannan zaka dinga ɗaukar zigar mutane saboda Allah da Annabi? Wallahi tallahi mutane sun zama shaidanu fa. Duk fa yadda ka zata fa ɗan adam fa ya wuce nan. Ni ko me zan yi in takura wani a rayuwar nan? Mace ce ni fa, uwar wasu ce ni fa. Dole duk ya mace uwa ce a ko ina a rayuwarta. Yaya, me na yi? Wallahi sharri ake min. Lafiya lau nake zaune da kowa a garin nan. Mulkin nan da nake yi a wannan garin, a wannan ƙauyen namu, yaya, mulki ne na adalci. Ni da koyaushe ƙofar gidana cike da mutane, in ba da abinci kyauta, in ba da komai, har watsa kuɗi nake mutane su taru in watsa musu kuɗi su bi su dinga ɗauka, wani ya karye, wani ya turguɗe garin iban kuɗin.
Haka to in ku haka ne, wannan abu ne mai kyau. Amma da gaskiya na zo ba akan san raina ba, kuma na zo in ji, tunda har Allah ya sa na ji irin wannan al'amari, wannan abu na ji daɗi da shi. Kuma ki ci gaba da yin irin wannan al'amarin. Kuma ki sani fa in mulki ne da Allah ya ba mutum, ki sani yau ina mai gidan?
Ya rasu mijina.
Ina mijinki?
Ya rasu.
To kin gani, saboda haka irin abubuwa makamantan irin wannan shine abin da ya fi dacewa a yi. Kuma ina sa miki albarka.
A gode.
Allah ya sa wannan al'amari ya zama jininki, hannunki, kafafunki da dukkan kalamanki da furucinki na taimakawa al'umma.
Amin yaya. Amin yaya, na ji daɗi da ka gane wannan al'amarin.
Yawwa.
Wallahi duk wanda zai gaya maka wani abu a kaina ƙarya yake. Kai ka san ni mai haƙuri ce, ni mai tausayi ce, ni mai taimako ce a duniyan nan. Ni mulki fa in ana ba ya mace mulki, in ana ba ya mace mulki yanzu a rayuwar nan, tunda ni yanzu ina mulkar wannan ƙauye namu, to.
Abin da nake so
To ya kamata a bani mulkin shugaban ƙasa ma, ba ma gwamna ba, saboda irin kyautatawa da nake yi a garin nan.
Gaskiya ne.
To dan ba za a ba mace gwamna ko shugaban ƙasa ba ne, da ya kamata ni yadda ya kamata a zaɓa a bawa, saboda taimakon jama'a nake da adalci da nake yi.
To Allah ƙara sutura.
Amin yaya, na gode, na gode da nasihar ka, amma kar ka ƙara jin magana kowa ya ka a kaina. Duk sharri suke min, yan sharri ne, yan bakin ciki.
Babu matsala. Babu matsala.
Eh, suna bakin ciki, Allah ya bani wannan mulki. Na gode yaya.
Madalla.
Na gode.
Na barki lafiya.
Yawa, ka gaida gida.
Madalla.
Yawa yaya. Ka gaida gida. Zan yi aike gida.
To shikenan, babu laifi.
Zan yi aike in Allah ya yarda. Zan yi aiken kuɗi ma.
To ina sauraro.
Ya ji kuɗi yana sauraro. Zan aika ma dan dinga toshe bakinka, ba dole in aika ma kuɗi ba. Yi, zan toshe bakinka. In an sake kawo wata ƙarar, an sake yo ziga. In ka zo ka kori mutane ma, ka ci mutuncinsu, saboda kuɗi ya gude fa. Wallahi in kana ba mutum kuɗi ko ba yawa, wallahi ba zai taɓa ganin laifinka ba. Ko gulmar ka aka kai masa, sai ya kori mai wannan gulmar. Shi yasa muke roƙon Allah ya ba mu kuɗi. Allah ya ƙara mana kuɗi, Allah ya maƙiyan mu, Allah ya tsine muku albarka duk inda kuke.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari.
Yanguwa.
Allah ya taimake ki.
A lokacin da muke rangadi.
Allah ya taimake ki.
Mun ga wani fili wanda ya yi mini, kuma an ce ɓangaren kai ga tambaya. Na gan shi ma keken fili ne. Da muka yi tambaya aka ce ai kai ne akan filin. Saboda haka na ce a kirawo ka in sanar maka. Na karɓi wannan fili, ina da sha'awarsa, ina son sa.
Zan ki daɗe, wannan fili ba fili na ba ne, na marayu ne, na 'ya'yan wana ne da Allah ya masa rasuwa. Shi ne aka ɗauka aka danƙa min amana a ringa kula da shi.
Mai unguwa.
Allah ya taimake ki.
Sa idonka cikin ido na ka gani.
Ban isa ba.
Ba na wargi, to ba na wargi. Kar ka gani mace ce kare na ni. Mai unguwa, na fahimci in faɗa ka faɗa. To da 'ya'yan wan naka da wan naka da kowaye asali a ƙarƙashin mace masarauta suke, a ƙarƙashin mu suke. Kuma ka ce na marayu ne, ni ba marainiya ba ce? Wallahi wata da ubana duk sun mutu, ni ma marainiya ce. In kayan marayu ne haɗa ni a ciki kenan. Kaga kar ka ja da masarauta. Na riga na gama, na riga na sa an yi takardu ma. Fili yanzu ina son sa, na mallake shi, ina da iko, ina da mulki. Ba ni waje.
Godiya yake.
Godiya yake, ranki ya daɗe.
Godiya yake.
Je ka.
Godiya yake.
Ya zan magana ina ja wai yana ja. Ana haka dama? Sarauta ta lalace shi ta lalace haka. Mun gaje ta iyaye da kakanni. Mutum dattijo da kai? Kuma ya san dokan nan, dole muka ce muna so muna so. Ko meye kuma? Ya jayayya da mu. Eh to a'a, reni ne.
Allah ya taimake ki.
Sarkin gida?
Na'am, Allah ya baki nasara.
Amin, Allah Amin, amin.
Allah ya baki nasara. To, ranke daɗe, ca ne ba zan ƙasa a gwiwa ba. Ba don komai ba, domin me mu ne idanki. Kuma duk abin da za a ce an kawo wa fada na ƙasu, mu ba za mu so shi ba. Ba mu da kamar fada. Fada ita ce uwanmu, ita ce ubanmu, ita ce cinmu, ita ce shanmu, kuma ita ce gatanmu. Ko ba haka ba ranke daɗe? To abubuwa suna tasowa, al'umma fa sanya ca akan wannan masarauta cewa abubuwan da ake musu ba sa jin daɗi. Ana zaluntar su, ana uzura musu, waye abu yayi yawa. Na ce to yanzu irin wannan magana in ta yawa, sarki idan ya ji, to gaskiyar magana muna gudun abin da zai je i dawo.
Yanzu duk adalcin da muke wa mutanen garin nan namu, duk kirki da taimakon jama'a da muke a wannan masarauta tamu, amma a ce ana kuka da mu?
Ranke daɗe, ɗan adam ne ba a iya masa, tara yake bai cika goma ba. Na ce to yanzu abin da ya kamata a yi, mu tara abin, a samu wani abu wanda yake jinjina, ko muna so ko ba ma so, dole sai fa mun yaga mai kauri, a tafi a je a kai sama su ma su ci. Saboda me? Idan kafin wani abu ya taso in sun ci ko kuma sun tabbatar suna ci, to duk abin da za a je a yi ba za a ga laifin mu ba. Shine.
To ban ki ta taka ba, za a yi hakan, amma wato mamaki nake, ɗan adam ashe butuli ne.
Kuma ana sa mana ido kamar mu, ka bar mutum mutum shege.
To ranki ya daɗe, tun da kin ga kika ga mutum mutuwa fa'i, sai ki ga a ɗaure hannunsa, a toshe kunnensa, a toshe hancinsa, a sa auduga a bakinsa, ba fa tashi zai ba. Kika ga to akwai haba.
Ai a jikina yayi sanyi, wai an kaza ta taka gishiri. Ba komai. Wannan shawara taka ta yi. Za mu samu abin da za mu bayar a je a kai sama kuɗin.
To bari in jira yanzu sai ki shiga.
Amma zan so in salwantar da wannan mukami na ba. Inda za a iya tuɓe ni.
To yanzu kin gane
Ai gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta.
Gaskiya ne. Bari in jira yanzu saboda in sauri in tafi ki bayar a tafi.
Yanzu zan shigo in ɗauko maka.
In jira?
Bari in je in ɗauko.
Ta.
Mai unguwa?
Baka dai.
Ina gajiya?
Lafiya lau. Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Wato abin da yake tafe da ni shine. Malima.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa shine abu ne wanda ya zama cewa ginshiƙi ya taso mana a wannan gari namu.
Na'am.
Na dangane da ranki daɗe. Wato wannan filin da aka bani na marayu na 'ya'yan wana shine sai ta ce da ni ita lalle lalle tana son ta kuma ƙwace shi.
Subhanallah.
Bayan haka kuma makarantar tsohuwar makarantar islamiyyar nan da mutanen unguwa suke neman taimako akan su gyara ta, shine ya zamanto cewa shi ita ma ta ƙwace ta.
Waccan wadda ba a ƙarasa ba?
Ita fa.
Inna lillahi wa inna.
Saboda haka ranka akaram kallahu ina
Unguwa duk ba da masaniya akan haka.
Na'am.
Amma abin da nake so, wannan abu ni ma yana damuna domin jama'ar gari suna zuwa da waɗanda suke jin nauyina da ni ma waɗanda nake jin nauyinsu.
Haka fa.
Suke jin kunyata da ni ma waɗanda nake jin kunya.
Gaskiya ne.
Suna zuwa su neman maganganu cewa ni masani ne. Kuma ni ne limamin gari.
Ƙwarai kuwa.
Ga ni ina kusa da fada. Amma ana yin abubuwan da babu daɗi kuma ba na yin wa'azi ko ba na faɗa mata abin da ya kamata ta.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, tunda ashe ni kaina ba ni kaɗai abin yake damuna ba.
Wallahi kuwa.
To sai dai matsalar guda ɗaya ce. Mai unguwa.
Na'am.
Yanzu kaga kamar yadda ka zo muka yi maganar nan.
Na'am.
To babban matsalar ita ce idan muka je muka yi magana da waɗansu. Munafukai in ba mu sa'a ba.
Akwai
Sai su je su faɗa mata cewar an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Ƙwarai kuwa.
Kaga burinmu ba zai cika ba.
Haka ne.
Amma abin da nake so yanzu, tunda na same ka. Farko dai mu yi ƙoƙari mu samu daidaito, muna janwo waɗansu a hankali waɗanda suka zo muka yaba hankalinsu.
Haka ne.
Idan muka yadda muka yi furta aka kore mu, to ba za mu ci nasara ba.
Gaskiya ne.
Amma muna cikin fadar ana yi, muna haɗa ƙarfi, muna haɗa ƙarfi, muna haɗa ƙarfi, to sai mu janye mu baya amma gaba ɗaya.
Gaskiya.
Tunda ai ba da ita muka fara zama ba, mun zauna da magabatanta.
Ƙwarai kuwa.
To saboda menene za a zo a ce wai yau sai dai a zo ana ta surutu ana cewa an fi ƙarfinmu, an yi waye, an yi waye, wa'yansu su zo su ce duk abin da ake yi ma ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma mu ma mun san ɗin ba daidai ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To.
Daman maliman.
Ina jin ka.
Na zo ne don in kawo shawara wajenka saboda yadda da amincewa da ne maka.
To.
Saboda haka tunda ka kawo min wannan shawarwari, ni ma zan je in zauna in nazari in san kuma irin mutanen da zan nema a cikin wannan haɗin kan namu. Saboda mu ba za mu zauna a ringa mana wannan danniyar ba.
To masha. Kana ji ko mai unguwa?
Ina jin ka.
Abin da nake so ka fahimta. Ni abin yana damuna yanzu idan muka dinga biye mata, mun yadda da kawai sai abin da ta ce shi za mu yi.
Na'am.
Muna tauye nauyin waɗansu, kuma waɗansun nan 'yan adam ne wanda shi Allah ma ya karrama su.
Gaskiya ne.
Ya karrama ɗan adam. Shi ne yake cewa wa laqad karramna bani adama. Na karrama ɗan adam fiye da komai, kuma da mu masana wanda mun san haka.
Allah. Haka.
Za mu zauna mu dinga biye mata ana tauye waɗansu. To ya za mu yi da kanmu ranar gobe kiyama?
Ba mafita, ba mafita, ba mafita.
To Allah shine lillahi wahidul qahhar. Kuma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Abinda nake so Ba ta fi ƙarfin addu'a ba.
Haka ne.
Ba ta fi ƙarfin dukkan abin da ba ta fi ƙarfin Ubangiji.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ai Allah shine yake ba da mulki a lokacin da ya so, kuma ga wanda ba wanda ya ga dama ba, ga wanda ya so.
Haƙƙun.
Eh, ga wanda ya so.
Haƙƙun. Haƙƙun.
Saboda haka ita ma Allah ne ya bata, sai mu roƙi Allah tunda ta zame mana annoba, Allah ya kawo mana mafita fiye da ita.
Amin. Amin.
Eh, amma ka ja bakinka kai shiru. Idan Allah ya kai mu ka je gida, ɗauki addu'o'i da tawaru'u da yawa da abubuwan da ya dace mu da iyalinmu mu fara yi tukuna har mu samu daidaito.
Haba malam. In Allah yadda.
Eh, wannan ita ce shawara.
Saboda haka maliman ni zan koma.
To babu damuwa.
Kuma in Allah ya yarda, kamar in na gaya ma cewar kai wanda zai zama to cewa ka niƙe sirrin amana ne da muka ƙulla. Kuma in Allah ya yarda sai mun ga bayanta a wannan gari in Allah ya yarda.
Ina mai unguwa?
Ina jin ka a karin kallahu.
Kamar ni yanzu a ce maganar da muka yi da kai, ai ko a gidana duk daɗin da muke da mutum ko cikin gidana ko waye, duk wanda nake so ko nake ji da shi bai isa ya ji wannan magana ba.
Yawwa, alhamdulillah.
Kai fa mai unguwa ne, jagora ne na jama'a na unguwarka.
Haka ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ni kuma limami ne, jagora ne na duk garin.
Ƙwarai kuwa.
Waɗanda duk za su zo cikin garin neman sani ko neman ilimi ko sallah ko wani abu ko wani gyaran sallah ko ɓacinta, gurina za a zo, ni za a tambaya.
Ƙwarai kuwa. Haka ne. Ƙwarai.
Saboda haka muna da nauyin jama'a.
To masha Allah.
Babu damuwa.
To na gode.
Eh, madalla.
Na gode. Shikenan malam, a huta lafiya. Sai kuma ka ji ni.
To shikenan. To sai na ji Masha Allah.
Sai ka ji ni. Sai ka ji ni.
Na masha Allah.
Malam.
A'a, ikon Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akan kallahu.
Yalla bai.
Barka da fitowa.
Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Masha Allah, mun sha hanya fa.
Malam, na ji daɗin ganin ka.
Na'am.
Saboda abubuwa ya riga ya taɓarɓare a garin nan. Watan ran ta daɗe. Wani tsari ta fito da shi yanzu na rashin mutunci, na rashin kuma jin tsoron Allah. Wai ya zama to cewa yanzu ran ta daɗe sai ta ringa siyar da masallatai sai da kuma makarantun islamiyya. Har ni ma nan kaina wa'annan marayun da aka bani amanar filinsu, shi ma ta ƙwace shi filin da aka bani amana na marayun nan.
To, gaskiya ranka ya daɗe, duk abin da ya faru bana nan ya faru. Ni na yi tafiya.
Na'am.
Yanzu ma da na dawo. To ni bakina ƙanin ƙafata.
Na'am.
Ba zan tofa komai a cikin al'amarin abin da yake faruwa a cikin wannan garin, abin da ita ranki daɗe ta yi ba. Saboda a zamanin yanzu Hausawa suke cewa ko bayan gida kake yi, idan ka ga wani ya zo girmawa, to ka zauna akan abinka zai fiye maka sauƙi. Amma tsakanina da Allah ban goyi da bayan wannan abu da ake yi ba, kuma lalle a cikin wannan al'amari da ake ba kyauta ba.
Alhamdulillah.
Eh, ni iyaka abin da zan iya cewa kenan.
Alhamdulillah.
Eh.
Shikenan.
Eh.
Wato yanzu ba wani abu da zaka ce kenan ma.
To ai yadda za a yi, yallaɓai, idan har akwai wata magana da za mu yi da kai wacce za ta taimaki mutane saɓanin wannan, to ka zo gida ka same ni, tunda ni yanzu zuwa nake.
To shikenan.
Eh.
Shikenan.
Babu laifi.
Sauka lafiya.
Da lafiya.
Sauka lafiya.
Da lafiya.
Malla. A ce malam ba abin da zai iya yi akan wannan lamarin da na gaya masa. Ai bai kamata ba. A matsayinsa na malami ya kamata ya faɗi abin tsakaninsa da Allah, ba wai tare da shakkata ba. Haba.
Allah ya baki nasara, Allah ya ja da kwananki, Allah ya raba ki da sharrin makiya gabar da yamma, kudu da arewa.
Sarkin gida.
Nan Allah ya taimake ki.
Alhamdulillahi, cikin ikon Allah tafiya ta taso mini, zan yi zuwa umra.
To.
Insha Allah. Kuma idan na tafi umra, daga nan zan wuce ƙasar Jamus, za a duba lafiyata a asibiti.
To.
To shi yasa na ga ya dace in gaya maka, ban gaya wa kowa ba.
To.
Kuma ina son maganar nan kai shiru.
To.
Ka batta a nan daga ni sai kai.
To.
Abin da nake so da kai shine, kaga na amince maka, sarkin gida.
Haka ne.
Kuma.
Kuma kai ne na hannun dama na.
Haka ne ranki.
Kuma duk wani yawancin sirrin harkar sarautar nan duk ka santa.
Haka ne ranki.
Tunda da kai aka yi komai tun daga farko har ƙarshe.
Gaskiya ne ranki.
To sai nake so in baka amanar wannan masarauta. Ka zauna ka riƙe ta ka ci gaba da mulkin nan kafin Allah ya dawo da ni.
Ranki ya daɗe, wani hanzari ba gudu ba. Me yasa ba za a nemi waziri a bashi wannan riƙon masarauta ba kafin ki dawo a shawara?
Sarkin gida.
Allah ya taimake ki.
An san da wuyan biri.
Gaskiya ne.
Amma ake ɗaure shi a ƙugu.
Haka yake.
Ni na san me na hanga na hango, ba zan ba waziri ba. Kai ɗin dai kai zan ba, sai dai idan ka ce ba za ka yi ba.
A'a, haba ranki ya daɗe, na isa in yi jayayya da ke? Wane ne?
To kai ka san yadda harkar waziri ne, waziri kawai kullum a fada yake. Kai ku da cikin gida za ka lura da cikin gida. Za ka lura da fada. Za ka lura da gari gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To dan me za ka ce a ba wani waziri?
Gaskiya ne.
Kan wani dalili ga ka?
Allah ya ba ki yawan rai.
Amin.
Ba komai ranki ya daɗe.
To a riƙe amana.
Ba komai ranki ya daɗe.
A riƙe amana, a tafi da mulki yadda i dace.
Insha Allahu ranki.
Kuma na amince maka, shi isa na baka wannan matsayi.
Insha Allahu ranki.
Ka ci gaba da mulkin wannan masarauta har Allah ya dawo da ni in na samu lafiya.
Ba komai, Allah ya baki yawan rai.
Yawwa, zan je umara.
To Allah ya
Akwai abin da za a siyo maka?
Eh, ni dama doguwar riga nake so da agogo. Ina son agogo.
Jallabiya kenan.
Eh.
To babu komai. Insha Allah.
Allah ya kai ki cikin aminci.
Canja maka waya ko?
Insha Allahu ranki ya daɗe. Allah ya kai ki cikin aminci ya dawo da ke cikin aminci.
Amin.
Gaba salamun baya salamun.
Amin, na gode.
Allah ya ƙara miki lafiya ranki ya
Na gode.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari.
Gyara kintsi da kyau, gyara kintsi da kyau. Gaba salamun baya salamun. Allah ya ƙara miki imani. An gaishe ku talakawan gari. An gaishe ku.
To jama'a, muna godiya da ba mu haɗin kai da kuka yi. An yi taron biki lafiya, an gama lafiya, an yi kaɗe-kaɗe, an sha rawa, an cashe kuma cikin mutunci, cikin lumana, harkar gargajiya al'adarmu. Yanzu magariba ta taho, ina mai kira gare ku da kowa ya tafi gida, ya koma ya huta a gida, a yi shirin alwala, a yi sallah don magariba ta taho. Kuma abin da muke so ku gane, idan wani abun wani ya ɓata, kada ba masu kwacen waya su taho su fake da cewar ai ana wajen biki ne aka zo kwacen waya. Babu ruwa na in mutum bai tafi gida ba. Kar a fake da cewa an yi hawan doki, ana hawan kilisa, masu kwacen waya suna kwacen waya. Masu hawan kilisa daban harkar su suke yi, masu kwacen waya kuma business ɗin suke yi. Saboda haka a kiyaye. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin. Allah
Mun ji daɗi, mun ji daɗi, sai kuma wani lokacin.
Godiya suke.
Allah ya muku albarka.
Amin. Godiya suke.
Ku gaida iyayenku da kyau da kyau, ina gaishe su.
Godiya suke. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau. Gaba salamun baya salamun.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulla dole ne a kulla. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari,